Masu kallon mu, masu bibiyar wannan tasha tamu ta Bahaushiya TV, ine mana sallama, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na From Office to Legacy. Kamar koyaushe, wannan shiri shiri ne da muke gayyato muku fitattun mutane kuma haziƙai waɗanda suka ba da gudunmawa wajen kawo ci gaba da kuma kyakkyawan sauyi ga rayuwar al'umma. A yau muna tare da babban baƙo kuma uba ga al'umma, sannan kuma ciyaman, tsohon ciyaman na kasuwar Kantin Kwari, kuma fitaccen ɗan kasuwa a nan jihar Kano, Alhaji Liti Muhammad Kulkul. Ranka ya daɗe, muna maka barka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum.
A taƙaice, ranka ya daɗe, za mu so mu san ko kuma za mu so mu ji kaɗan daga cikin tarihinka a taƙaice.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni Alhaji Jibrin Mahmud Kulkul, an haife ni a cikin birnin Kano a ƙaramar hukumar Dala, a unguwa wacce ake cewa da ita Yalwa, kuma bisa laƙaninta shine ake cewa Ƙulƙul. Ni haifaffen nan ne.
Ranka ya daɗe, duk wanda ya san sunanka ba ɓoye ba ne ba, kusan ko ina an san ka, kuma an san ka ne akan abin da ya shafi harka ta kasuwanci. Shin yaya aka yi ka tsinci kanka a cikin harka ta kasuwanci tun a farko?
Tun da muka taso, alhamdulillahi, muka yi karatu na kamar al'ada wanda kowa aka san ɗan musulmi ya tashi, akwai makarantu da ake sa shi na cikin lungu na allo. Mun yi karatu, alhamdulillahi, har muka kai sauke Ƙur'ani. Bayan wannan kuma muka shiga makarantu iri-iri na Islamiyya da na boko dai, wanda alhamdulillahi muka tsintsinci abin da ya kamata mu tsinta don rayuwa. Tun daga nan muka faɗa harkar kasuwanci. A matsayina da na taso a gidan kasuwanci, duk family ɗinmu akasarinmu 'yan kasuwa ne, ya kasance mun fara kasuwanci tun daga fatauci zuwa ƙauyuka mu kai kayayyaki, har kuma Allah ya sanadin da muka koma kasuwar Kantin Kwari.
Wai, ka yi magana akan kasuwar Kantin Kwari, wanda kuma ka ma riƙe shugabancinta. A taƙaice, ita wannan kasuwa mene ne tarihinta?
To, tarihin kasuwar Kantin Kwari yana da zurfi, wanda kamar yadda kuka ce mintuna 15 kuka bamu, sai dai mu same ta akan inda muka samu kanmu tun daga wannan lokacin. Shigo mu kasuwar Kantin Kwari, mun sami lokacin da aka ce an mai da harkar kasuwanci hannun 'yan ƙasa. Ƙwarori ne wanda suke akasarin mamallaka kasuwar Kantin Kwari. Su suka faro ta, su suke da gidajensu, su suke da kantinansu, su suke siyar da komai a nan. In ka ga Bahaushe, sai dai wanda yaron kanti ne. Alhamdulillahi, zuwan zaɓaɓɓen shugaba, zuwa shugaban ƙasan da Allah ya azurta mu da shi, ɗan Kano, ya ce za a mai da harkar kasuwanci hannun 'yan ƙasa. Alhaji Sani Abacha tun lokacin Murtala ne, Janar Murtala. Da aka koma da shi hannun kasuwanci, to akasarin 'yan kasuwarmu wasu iyakarsu su zo su siyi kaya a Kantin Kwari su koma kasuwar Kurmi. To daga nan fa sai tunda abin nan ya faru, sai ya kasance Allah ya taimake mu, ya arzuta iyayen da 'yan uwanmu suka je suka mallaki kantina na wannan kasuwa, ya kasance su ne suke kusa suke gudanar da kasuwancin da wa'yanda da ƙwarori ne. A zaton su ƙwarori ma ba za mu iya kau da wannan kasuwancin ba, sai Allah ya mallaka mana kasarin inda suke kasuwancin nan. A nan aka yi ɗan Samu mu'amala. Wani ƙwaron sai ya samu dangantaka da wani ɗan asalin ƙasar nan, su zama suna harka tare. Amma kuma Allah ya kawo mu muka shigo cikin kasuwan nan da dangantaka da dama. To alhamdulillahi, ƙwarorin nan an yi mu'amala da su kuma sun yi taimakekeniya kuma an taimake su. To daga ƙarshe dai mutanenmu Allah ya taimake mu aka ringa shigowa, aka ringa shigowa, wanda har kusan sai da muka tura duk wani ƙwara, zama ba ƙwara da yake da wani kanti, ko in ya an sa'a sai dai a same shi da kanti, amma ba wani wanda yake gudanar da wata harka babba a ciki. Bayan wannan sai kuma Inyamurai su kuma suka fi. Inyamuran nan sun tashi hankalin 'yan jihar Kano, kasancewarsu su 'yan ƙasa ne, ba yadda za ka nuna masu wani abu. Suka shigo kasuwar Kantin Kwari fa, suka samu ɗaurin gindi daga gwamnatocinsu ko kuma daga ƙungiyoyinsu, suka zo suka ringa karɓar kanti. Duk kantin nan da da muke murna Hausawa suna gudanar da shi, sai ga shi Inyamuri ya zo ya karɓa. Kana biyan 100,000 sai Inyamuri ya biya 500,000. Aka haɗa kai da wasu marasa kishi asalin jihar Kano, aka ringa fitar da Hausawa ma, fitar da Hausa Inyamurai suka yi dafifi a cikin haka.
Wato sun yi amfani da dabarar biyan
Da kuɗin haya ko nawa za su iya biya su tashe ka, ko kai su ɗan baka wani abu su tashe ka. Aka yi amfani da marasa kishi 'yan cikinmu, aminanmu, wani ma daga cikin alhazan da muke takama da su, su suka kawo su cikin kasuwan nan. Amma haka aka yi amfani da su. Kawai sai muka wayi gari gashi ƙwara, ai Inyamurai sun mamaye kasuwar nan. Hankali ya tashi, muka rasa yadda za mu. Allah ya taimake mu a sannan muna da shauran shugabanninmu na gari-gari, hususan mai martaba Sarkin Kano da Galadima. Haka mu je mu kai kuka wajen wannan, mu kai kuka wajen wannan. Abin da bai yiwu ba. Kasancewar 'yan Kano ne, aka shiga duk inda za a shiga aka kama addu'a. Wanda me zai kai sai dai mu koma addu'a. Amma da ba don haka ba wallahi kamar yadda da muka kori ƙwara ya zama ba ƙwara ko ɗaya, to sai Inyamuran nan duk sun kori Bahaushe da yake kasuwa. Saboda ko me kake so za su biya ka, a takardunka za su biya ka. Kuma an haɗa kai da 'yan Kano. Yanzu za ka ji tarihin su ko za ka ringa jin sunansu ma suna nan a cikin kasuwar da su muke zurzawa har yanzu. To wannan addu'a da ya tasiri. Akwai wanda kwamishinan 'yan sandan da suka kai mu ƙara, su Inyamurai suka ce da mu su suna da iko su yi ciniki a nan kuma su zauna a kowane kanti su karɓi kowane kanti. Akasarin da mutanen da muka je da su sai suka goyi baya. To mu tun daga sannan muka fara ɗaura aniyar cewa ba za mu yarda da wannan danniyan ba. Kwamishinan nan da ya goyi bayansu, daga ƙarshe ya fahimci me muka zo da shi. Shi ma ya goyi bayan mu ya ce ai duk ƙasan nan ba inda ake yin wannan sai a nan Kano. Ko ba zai goyi baya ya haka ba. A je ƙasarsu a gani akwai kantin Bahaushe, akwai inda Bahaushe yake da kanti kamar su inda suke mamaye su duka ma suke so su karɓa, ba su karɓi wani ba. Ya goyi bayan. Cikin haka Allah ya taimake mu Hausawa aka ringa shigowa. Muna cikin haka kuma sai ga aminanmu, maƙotanmu, 'yan Jega da 'yan Sokoto. Da 'yan Sokoto su ma suka zo. Wani alhamdulillahi sai muka ɗauka aminanmu ne, 'yan uwanmu ne, musulmi ne kuma 'yan arewa ne. Su ma haka suka zo suka baje kolinsu. Suna da ƙarfin da mu Hausa ba mu, 'yan Kano ba mu da shi. Domin su iyayen gidansu a can Sun ba su jari ko suna taimaka musu. Dukkan odar da suke so su za su yi oda su kawo. To amma kasancewar da su ka samu cikakken haɗin kai, aka zauna lafiya, aka ringa kasuwancin nan na taimakekeniya, ɗan uwa da ɗan uwa. Kan ka ce me wannan, mun ga duk inyamuran da yake barazana da ya ƙwace mana kanti ko da ya ƙwace mana kasuwanci, mun kawar da su. Wannan kaɗan daga cikin tarihin. To tun daga sannan sai burin mu zama shugabanni ya daɗa shiga zuciyarmu. To sai muka fito da ƙungiya. Shugabanninmu na Kano wanda mu muka zo muka taras shi ne Allah ya ji ƙan rai Alhaji Hassan na Abba. Alhaji Hassan na Abba. Wannan ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen kawo haɗin kai tsakaninmu da 'yan uwan nan namu ma mutanen Sokoto, mutanen Jega. Muka haɗa kai tsakaninmu da su ba bambanci, kamar uwa ɗaya uba ɗaya. Wannan ya taimakawa mallakin kasuwar Kantin Kwari ta zama akasarin 'yan arewa ne suka mallake ta, kuma aka ci gaba da harkar nan. Duk gudunmawa aka ringa ba wa juna. Bayan wannan muna cikin haka sai kuma ga 'yan Cana. Eh, su ma sun fito. 'Yan Cana nan suka fara zuwa da mu muke ba su oda su je su yo mana. Su yi oda su kawo mana. Ko su je su yi a can, mu je mu siyo mu kawo nan. Daga ƙarshe sai suka fara zuwa za su kai. Sai suka shigo suka ringa ganin ina ake kai kayan nan nasu. Sai aka ce babban cibiyar kayan su in dai ta style ce a duk Najeriya babu irin nan Kano. Kasuwar Kantin Kwari. Suka shigo fa. Tun suna kawowa kaza sai suka zama sun fito da tsarin in kana da jarin na miliyan za su ninka shi ya zama miliyan. Haka aka dai kowa sai da akasarin 'yan kasuwar da suke zuwa su taho da su sai da suka sha tafi ƙarfi.
Sun karɓa shi na su.
Cinikin ya fi ƙarfinsu, kayan da za su ba su ya fi ƙarfinsu. Kaga dole su samu ƙofar da za su faɗi. Haka suka ringa shiga.
Sun zama iyayen gidan kowa.
Sun zama iyayen gidan kowa. Dan mu hankalin ya tashi, muka ce ba za mu yadda ba. Alhamdulillahi, bayan shugabancin Alhaji Hassan na Abba, Alhaji Bature ya shigo. Don Alhaji Bature Abdulaziz muka iya bakin ƙoƙarinmu da muka ga shi muka ɗora. Domin kasancewarsa ɗan kasuwa ne wanda ya shiga duniya yake. Ya san mu'amala da kayan waje tun da ina da a ba kasuwar mu yake ba. Amma da ya samu shigowa ya san inda yake zuwa a ƙasashen waje yake yi odarsa, hususan harkar gwado da yake. Sai muka ga sai iya. Aka mara ma baya, aka fito da tsare-tsare masu ƙarfi wanda 'yan canan nan ba za a yadda su yi mu'amala da kowa ba sai sun bi wannan ƙa'idar. Tun da kan sai garanto, tun da kan ba za mu yadda a kasa kaya su ringa sai da pieces pieces ba. To a nan ma aka yi. Muka yi yadda za mu yi da 'yan Cana, muka rage musu ƙarfi. Ana cikin haka kuma Bature ya kawo, mu kuma sai muka sake dawowa ɓangaren. To alhamdulillahi, ni a shugabanci da na yi na samu taimako mai ƙarfi, hususan wasu dattijai masu kishin kasuwa, masu burin kasuwa. Kamar Alhaji Hassan na Abba ɗin nan, kamar Alhaji Tukur Gadanya, kamar Alhaji Tanko Gambaga, kamar Alhaji Idi Abubakar baban mutan ɗin nan. Da shauransu dai masu kishin kasuwar da masu kishin ƙananan 'yan kasuwa. Suka mara mana baya. Da babu ɗan kasuwar ko ƙaramin matashi da zai iya kama kanti ya zauna. Tunda idan ana biyan kanti ₦200, haka kawai sai aka ƙago wani abu sai ka biya naira Za ka biya kuɗin takalmi miliyan 1, biya kuɗin haya ₦200. Wannan ya kashe wa 'yan kasuwanmu gwiwa, ƙananan 'yan kasuwanmu. To da muka zo mu sai muka sa kanmu akan haka, muka ce mu yadda a dinga biyan kuɗin takalmi ba. In kai gama gidanka ko ka gama kaza, nawa ake sa haya? Kaza ake sa haya, a biya ka a shiga. Alhamdulillahi, 'yan kasuwanmu matasa suka ringa zuwa kantina, suka ringa samun kantuna a cikin ruwan sanyi. Yana ɗaya daga cikin abin da ya haɓaka mana 'yan kasuwanmu, suka ji daɗin shigowa kasuwa kuma suka zo suka yi harka a kasuwa. Saɓanin da, da ka zo sai a ce sai ka biya miliyan 1 kuɗin takalmi ko miliyan 2 kuɗin takalmi, wanda wannan miliyan 2 ya ishe ka ka zuba jari a kan ka shigo.
Kamar bayan goyon bayan da muka samu daga su waɗannan da na lissafa 'yan kasuwa, daga ɓangaren gwamnati fa yawanci?
Daga ɓangaren gwamnati, gaskiyar lamari an sha wuya. Saboda hujjar masu gwamnati, abin da suke cewa gidansa ne, yana da ikon da zai yi. Mu kuma alhamdulillahi, duk da ƙanƙancin shekarunmu sai muka fito da tsari. Muka yi constitution na dokokin kasuwarmu ko muka riƙe, in ka yadda ko kai waye, in ka zo kasuwa sai ka bi wannan dokar za a ci gaba da mu'amala da kai. Saboda haka da ita muka ringa hujja. Mu ƙungiyarmu abin da ta ce, ba mu yarda da kuɗin takalmi ba. Ba mu yarda da ka zo ka ƙara 100% kuɗin haya daga shekara zuwa shekara. Ba mu yarda da ka zo ka cire ɗan kasuwa yana haya shekara da shekaru a wajenka. Ba mu yarda da dai a tsari dai muka. Kuma alhamdulillahi waɗannan dattijai suka mara mana baya, duk abin da za mu yi sai sun goyi bayan mu. To haka muka yi tsarin mulkin nan da wannan dokokin suka yi kuma sun yi tasiri. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da muke alfahari da shi. Kuma addu'o'i kasuwan da waɗannan dattijan suka ɗauka. Duk matsala da ta taso ta kasuwa ko wace iri ce, za su ce babu abin da za mu fara sai addu'a. Ba abin da bana addu'a a kasuwan nan tamu. Dan Allah ya zaunar mana da kasuwan nan lafiya. Dan Allah ya ba mu haɗin kai. Dan Allah ya kawo ciniki. Dan Allah ya kaɗe dukkan masifa. Wallahi muna alfahari da waɗannan dattijai da suka tafi ko muna yi musu addu'a. Sun yi taimako, sun ba da gudunmawa har aka sami wannan haɓakar kasuwan nan. Lokacin da muke shugabanci babu wani ɗan sandan da zai zo da 'yan sanda ya ce a zo kana kantinka a kama ka a tafi da kai. Babu. Abin da za mu yi, ya yi laifi a ina, me ya yi, mene ne ya yi, to kawo kunan, kawo wajensa ƙungiya. Ya kawo mana mu ce mu tambaya mu ji. To a ina kuke? A waje kaza, mu tafi haccan da mutumin mu tattauna ne. Amma da wani tsari da suka ringa zuwa da shi, sai ka ga ɗan sanda ya zo ya kana kantin sai a ce an ƙara rufe kantin. Ko zantawa ce. Ga ɓarawo ya yo fashi a zo a to da shi da auta ya zo in nuna ko kai kai ko kai kai gari su a nuna. Wannan sai muka kafa doka, ɗan sanda in ka zo kana da ƙarar wane, kawo mana takarda ka kawo ƙungiya mu zo mu yi ta. Haka muka. Ba wa'annan ba, 'yan tebura da suke kasuwar Kantin Kwari. Allah ne gatansu, ƙungiyar ita ce gatansu, ba mu taɓa yadda an zo an cire ɗan teburi ba. Ina tabbatar ma irin 'yan teburan da in ka zagaya yanzu a kasuwa kake gani gine-gine, kake ganin menene, wallahi duk waɗannan daga tebura suka fito. Amma da burin gwamnati ta wannan lokacin da kuma masu gidaje na wannan lokacin da kaza a kashe su. Da an zo an same ka na kama kanti 100,000, saboda haka kai teburi da kake tashi. Sai ka tashi ka kwashe kayanka ba a san kasan da za ka yi ba. Wallahi ba za mu yadda ba.
Haka muka rinka yi, muka ringa taimakekeniya da mun bujiro da abin da ya fi ƙarfinmu ga dattijai. Su ɗebe mu su kai mu gidan sarki, su ɗebe mu su kai mu gidan galadima, su ɗebe mu su saya mana duk waɗanda za su iya ba ƙaramin ɗan kasuwa ya zauna lafiya, ƙaramin ɗan kasuwa ya nemi abinci. Muka yi muka zauna lafiya.
To, ranka ya daɗe, kamar su 'yan China sun ba wa 'yan kasuwa wahala kuma an yi fama da su. To bayan wancan lokaci da aka kai kawo har aka samu abubuwa suka ɗan sassaita, yaya abin yake a yanzu a cikin kasuwa tsakanin 'yan China da sauran 'yan kasuwa?
To, gaskiyar lamari mu dai tun da muka fara shugabanci 'yan China matsala suka zame mana. Amma ko ba inda za ka yi domin 'yan kasuwarka da yawa sun shiga cikinsu kuma suna mu'amala da su. Kuma mu mun gani in mun auna matsalarsu sai kuma auna alherin da suka zo da shi. Wani sai mu kau da kai. Amma lokacin Kwankwaso wacce tenuwa ɗinsa babu irin tsarin da mu bai ba akan sai ɗan China ya zauna akan haka. Mai girma gwamna da muka je muka kai mana lokacin muka ce ga abin da suke mana, ga abin da suke mana, ga abin da suke mana, ga abin da suke mana. Ya ce to ku je, ya ba mu kwamishinan ciniki, ya ba mu kwamishinan shari'a, ya ba mu kwamishinan al'adu, ya ba mu kwamishinoni dai guda huɗu. Ya ce ku zo ku zauna ku yi doka wacce in suna so su zauna a kai haka, in kuma ba sa so su bar mana ƙasa waje musu.
Wato an samu goyon baya daga
An samu goyon daga baya da kansa da a farko. Amma wallahi saboda shige da fice 'yan China nan sai da suka warware wannan abu. Kan mu je wajen gwamna ma sun je wajen gwamna. To haka suka ga sauran gwamnonin da suka zo. Kan mu je wajen gwamna sun je wajen gwamna.
Da haka zuwanku daga baya ba ma ya amfani.
Ba zai yi ba, ba za ka iya musu komai ba. Haka dai muka haƙura, amma mun tilasta in China ba zai shigo kasuwar Kantin Kwari ba sai a sati sau biyu. Ya zo Asabar da Laraba. Idan ya ga kwastomansa ya koma. Amma ba kamar yanzu ba. Amma a halin da ake ciki yanzu, ai takaici ya yi yawa.
Wato yanzu sun samu dama fiye da daɗin.
Ai ya wuce dama. In dai ɗan China zai ɗauki abu ya baka, ai baka isa ka canja shi ba. Wallahi mu da muke shugabanci saboda tarbiyyar da manyan nan da suke gabanmu dattijai. Wallahi ba wani ɗan China da ya isa ya kawo wani abu ya ba mu mu karɓa. Doka muka kafa sai ka yi.
Wato yanzu babban ƙalubalen shine cin hanci.
Na ƙarshe Alhaji, ai abin ai yanzu ba shugabanci ake ba, neman abinci ake. Wayanda ba su da jari ne suke zuwa su ce za su yi shugabanci don su samu. Amma mu ko kasuwancinmu muke tsallakewa mu tafi aikin jama'a. Dan teburi a ce wani za a yi aikin jama'a ka tashi, mai kanti za a yi aikin jama'a, mai oda haka duk wannan competition ɗin muka haɗu. Haka muka ringa aiki. Amma a yanzu haka kawai hususan ma tsarin nan da Ganduje ya fito da shi ya kafa, aka kafa MD ɗin nan. MD ba ɗan kasuwa ba, MD bai san kasuwanci ba, MD bai san meye matsalar kasuwar Kantin Kwari ba. Haka kawai yan gwamnati, kai gwamna ne, sai ka zo ka ce ka naɗa wani MD. Kawai daga zuwansa abin da ya zo ina Kwari take, ai Kwari an ce da kuɗi. Kawai ba abin da ya zai da ka ce za ka ba shi kuɗi za. Ka farkon da Ganduje ya wannan tsarin da suke fa abin da za ka ce za ka yi ka ba su kuɗi ba za ka yi. Suka lalata Kwari. Suka ɗaure wa 'yan China gindi. Kai musu riga su ɗinka, ka zo MD yana murna ya samu babbar riga, ya samu shadda, ya samu boil, ya je ya ce za ka ba. Wannan 'yan China.
Wato kamar shi MD da waccan gwamnatin ta naɗa. Me ta ce manufar da ta sa ta naɗa shi wannan MD?
Mu kai da muka yi muka yadda ma aka yi MD. Gwamnati ana zuwa ce da ita ƙungiyar 'yan kasuwar Kantin Kwari tana neman kuɗi ko tana samun kuɗin da ya wuce hankali.
Sai muka ce mu ba wani kuɗi da muke samu da ya wuce hankali. Kuɗin da muke samu mun shirya shi mu karɓi kuɗi a wajen ku mu yi wa kasuwar mu aiki da shi. Wallahi ko albashi ba ma ɗauka don kishin kasuwar nan ta daidaita a kan yadda muke so ta daidaita. Amma da muka gwamnati ta ce to tana so ita ma ta samu kuɗi, muka ce ki kafa wakili. Ki zo ki tsara wanne ne hakkinki na kuɗi. Ki gaya mana hakkin kuɗi. Zan karɓi rabanu na kaza, zan karɓi rabanu na kaza, zan karɓi rabanu na kaza. Nuna muka gani in rabanu ɗin nan bai yawa ba, za mu yadda ta shigo ta. Muka tsara, aka tabbatar mana da cewar har ina zaton Kaduna muka ringa zuwa ana samina da sakataren a tabbatar wa da gwamnati menene huruminta na haraji. Haraji mai da wanne da wanne da wanne ya kamata a yi a karɓa. Aka tsara harajin da za ta karɓa. Muka ce to shi kenan, mun yarda aka fa MD. Amma MD nan yana zuwa. Ina sai ɗauka kuɗi ya zo. Kaman Ganduje buɗe maka kanti a kantin Kwari, kaman da kowa yake buɗe kantinsa ya yi sana'a. Shi ma kan sai ya zama Ganduje ya buɗe maka kanti a kasuwar kantin Kwari, shi ne MD ofis M.
Wato yana yin aiki fiye ma da inda yake da huruminsa.
Fiye da nisa shi ai magana kuɗi ce. Ine ba da'awa cewa gwamna ne ya naɗa ni. Kuma aka san gwamnonin nan sun ta da'awar cewar ana samun kuɗi, su ma ya za su samu kuɗi. Muka ce mu haraji kasuwar da yake kantin Kwari yana biya. In shi ne hakkin da kuke nema, za mu ɗaure muku gindi ku nemi haraji. Kuma wallahi duk ɗan kasuwa ba wanda baya biya haraji. Da ƙa'ida. Amma ka fito da wani kuɗi na kaza a baka na kaza, turo MD ya zo ya ringa sa kuɗi, shiga kaza kuɗi, yin kaza kuɗi, yin kaza ka.
Wato har yanzu matsalar 'yan China ba ta ƙare ba.
Ya za ta ƙare? Ɗan China ya fi ɗan kasuwa, ɗan ƙasa, ɗan China zai je yanzu a kasuwar kantin Kwari ya ji na da riƙe. Sai farashi a rana ɗaya sai farashi uku.
'Yan China.
'Yan China. Ɗazun an yi da safe ka karɓi farashi, da safe ka kai kantin ka, yamma tana yi kuma sai a ce ga wani farashi. Da haka suke karya mutane, kai kuma mutane masu cin bashi. Ka saba ɗauko kwantina ɗaya, kar ka je ka ɗauko, da ya zo ya ce to kwantina ɗaya yau da zan baka sai na ƙara ma kaza. To abin kunya ne a ganka da rabin kwantina. Ba za ka tsaya matsayinka ba. To shi kenan ka ƙara mu jefa. In ka zo ta ki shiga, kuɗinka ya yi ƙasa. Yanzu a halin da ake ciki kenan.
Daɗe kamar maganar kwastam. Na san dole 'yan kasuwa ba sa rasa alaƙa da kwastam ko kuma wani abu mai kama da wannan. Shin yaya alaƙar 'yan kasuwarku take da kwastam?
To, alaƙa da kwastam, mu dai mun iya bakin ƙoƙarin mun hana kwastam ya shigo kasuwar kantin Kwari ya kama kaya. Tun da muka hau shugabanci.
A baya suna shigowa.
A baya suna shigowa. Muka rantse babu kwastam ɗin da zai shigo kasuwan mu ya kama kaya. In dai ya shigo kasuwar kantin Kwari, ruwa ta sha. Amma takaici, wani abun bakin ciki da muka taɓa yi wanda shi ne har abada ba zan manta da shi ba ko manta da shi ba shugabancin. Zuwan shugaba Buhari ana zaɓarsa. Ka san dama ana ta kirari masu gudu su gudu, kuma kowa ya cika cikinsa ya ɗoru ruwa. A cikin kasuwar kantin Kwari sai aka samu wani wanda suke shigo kaya aboki da aboki, wannan ina shigowa, wannan ina shigowa. To wancan ɗayan shi ya shigo da kaya. Kwantina ta fi 200. An ce in Buhari ya zo za a kulle. Wannan mutumin sai ya je ya tafi har Abuja ya gaya a duk inda. Shugaban kwastam na wannan lokacin ya ce to fa ga kaya an shigo da shi, kuma gwamnatin nan ta zo ba ta da kuɗi. Na san idan aka kama kayan nan gwamnati za ta samu. Ya tishe kuma duk wanda yana so ya burge Buhari. Sai ce eh, a je a kama. Wallahi sai haɗo te. Kwastam mota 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 mota. Manya manya sai shigo.
Kawai yana shigowa kasuwar Kantin Kwari sai ce an kama kayan nan.
Kayan da suke
Sitan da yake kasuwar Kantin Kwari da wajen duk inda test kayan take an kulle shi. Hankali ya tashi, kowa ya ji tsoron fitowa ma. Akwai 'yan Canan ma da a cikin suton suke kwana, an kulle su kwana su uku ba sa ciki, ba sa fita. Da mutanen wanda suke jiwa su jira a ba da kaya su na ciki, duk suna ciki.
Saboda tsoron Hausa.
Saboda tsoron kwastam sun kulle su ta baya, an ce kuma ba buɗewa. Muka rasa yadda za mu yi. Mu shiga nan, mu fita nan, mu shiga nan, mu fita nan, aka ce bai. Sai suka ce suka zo suka akwai wata takarda da suke liƙawa a suto ko a wannan. Sai aka rantse a ce in dai suka liƙa wannan kayan da yake ciki ya zama nasu.
Ya zama nasu.
Ya zama nasu gaba ɗaya. Mu kuma kayan billahi lazi in ana cewa in ban yi ƙaramar ƙarya ba aka ce ya fi tiriliyan. Duk sitan fa da yake a cike yake, duk sitan da yake jihar Kano. Sun ce sun ƙwace kayan nan. Hankalin mu ya tashi. Muka je wajen su, muka zauna da su, suka ce wane ne? Muka ce gashi gashi gashi. Sai suka ɓoye ma zato muke sai a sannan kulle mu suka yi. Annan muka ce. Can. Muka fito muka rasa yadda za yi. Muka yi magana, aka yi magana da duk waɗanda me ya faru wannan kaza kaza kaza. Wallahi da bakinsa yake nuna, yake gaya wa wani mutum wanda suke waya, ya ce ai wane ne ya zo ya gaya mun, ya ce akwai kwantina ta fi 100 an kawo ba duty. Sai akwai wani yaron 'yan China ne ana cewa da shi Ibrahim Babai. Sai muka zo muka gaya muka ce to mu muna da ku zo mu. Sannan Ganduje ne mu je mu roƙe shi ya je ya ga shugaban ƙasa. A nan mutane ma suka zaci kuɗi za mu nema ko kuɗi za mu kai ko muka ce mu ba kuɗi ne, 'yan alfarma ne, jam'iyyar mu ce kuma shugabanmu ne za mu je wajensa. Suka kawo wanda za su karɓi kuɗin su je su karɓi kuɗi, amma mu wallahi ba za dai mu nuna musu muna da gwamnati. Kowa kwari ba zancen buɗewa, kowa kaya an kame shi. Kowa ya ji ina za ku kai kayan nan, ni ina tsokanar wani abu nan. Muka ce mu ne shugaban, da na gabatar da kaina na ce ni ne shugaban ƙungiya. Sai je kai shugaban ƙungiya, to wannan aiki muka zo yi. Wallahi biliyan 10 za mu haɗa. In mun haɗa biliyan 10 ga da ga kwastam yake da zan ba biliyan, za mu ba ƙungiyar ku da ba kuɗi biliyan 2. Na ce wallahi ko biliyan 10 za su haɗa. Suka zo a turo su. Ce wallahi tallahi ni ga ina da biliyan 2 ne zan baka biliyan 2 ba ka ba mu ba. Ba mu wannan tashin hankalin, wannan kashe mara ɗan Kano da kai wannan Kano ka tafi.
Wato kamar yana muku alƙawari idan sun haɗa wannan kuɗin kuma za su ba ku.
Ya ce wallahi mu muna da biliyan 2 za mu baka. Ce to ai babu wasu wanda suka zo yake nan. Ta kuma muka je muka tafi Abuja ka samu Ganduje ga abin da zai kawo mu kaza kaza kaza, shine gwamna a lokacin. In kare ka so ka tunkwa an yi kaza. 'Yan China aka kama zai ce wallahi. Dukkan mutanenmu ne suke ba su odar. Ya za ka karɓe? In ka karɓe an karya Kano an yi. Mun kwana ne kwana biyu sai Ganduje ya zo ya gaya mana ya ce to shi a Kano zai tafi yanzu. Yanzu ba zai iya kai shi ƙasa ba, mu tafi mu taho Kano. Sai muka taho Kano muka biyo shi Kano. Muna biyo shi Kano muka ce kaza ka ya ce ya kuke so, muka gaya masa. Dab da sallah, babbar sallah. Buhari ya zo huɗu Daura. Kawai sai gwamna sai ya tafi daga nan ya ɗauki shugaban jam'iyya na wannan lokacin. Suka tafi Daura suka gaya mai ce kayan nan ba na 'yan China ba ne ba, kayan 'yan jama'a jihar Kano. In kai haka ka karya ƙasata, ka karya min jiha, ka yi kaza. Sai Buhari ya ce to yanzu me kake so? Sai ya ce to a yi in dai da wata tarar da za a yi musu a yi mu. Sannan shugaban ƙasa ya ba da umarni ya ce a je duk kayan da aka duk sutan da aka kama a yi wa kayan duti a biya. Haka aka zo Gwamna ya mana albashir, shugaban wannan Umar Dogo, kwamishinan ilimin nan, shi ya fara zuwa aikin samu. Kawai dai wani abu ake so a yi don a tozarta wanda yake wannan aiki a lokacin. Shi kuma wasu da abokan hamayyarsa a nan su kuma su samu dama. To wannan shine, amma ba zai yiwu ba a shigo kayan kwantina ɗaruruwa ba duty zai.
To a ƙarshe ranka ya daɗe, kamar kasuwar Kantin Kwari kusan ko da yaushe sai dai a ce an je siyo kaya ko an sa oda kaza kaza. Zai wahala ka ji an ce wannan wani abu ne da ɗan kasuwar Kantin Kwari ya ƙirƙiro shi ko ya zo da shi daga kamfani nasa na ƙashin kansa. Har yanzu akwai wannan matsalar. Wane kira za ka yi ga su manya-manyan 'yan kasuwar Kantin Kwari wajen su yi kamfanuna nasu na ƙashin kansu?
To, fi sabilillahi ita ma'aikatar textile abu ne muhimmi, tana da matsala ba ƙarama ba. Allah da ya taimake mu da ya ba wa ɗan Kano ya zo ya gina babban factory, shine na Baba Badamasi. Babu abin da ba za a yi mana aka fara yi, an fara za a yi lesi, za a yi shadda, za a yi duk boyi ɗin da ake shigo da shi, sai da ya kawo injina sa za a yi a nan. Amma da yake Allah ya sa bai da tsawon rai, da ransa da Allah ya ɗauki ransa sai abin ya zama ya lalace, kuma da rashin kishin 'yan asalin ƙasar. Amma maganar textile gaskiya ba ƙaramar aiki ba ne. Duk wanda zai yi ta sai ya tattara ƙafar wandonsa. Indai ba gwamnati ce za ta yi. Shi sa ka gani ba wanda yake kara yake zai yi ma'aikatar textile. Ban taɓa ji. Da akwai wani ɗanmu ma da ya yi tunanin zai yi, har ya fara shirye-shirye saboda yaro ne mai zuciya. Yana tunanin zai yi factory ɗin saƙa atamfa. To kuma ban san shi ma inda abin ya sha ruwa ba. Amma dai babban matsalar mu da aka kasa yi shine wutar lantarki. A Kano, a jihar Kano ma kai, ai ta ba lalle a Kano za a yi. Da muna da wutar lantarki tabbas da sai an bugi ƙirjin sai an yi textile. Amma in babu wuta, babu wanda zai iya ma'aikatar textile ta atamfa ko ta yadi da yau, ba zai yiwu ba. Wannan shine ina zaton abin da ya hana attajiranmu suka kasa yin wannan abu. Amma muna da mutanen da suke da ƙarfin da in sun tunkara.
To ranka ya daɗe, wane kira kake da shi ga su jagororin da suke jagorantar kasuwa a yanzu?
To, kiran da zan yi fi sabilillahi, mu abin da muke gani da muka shugabanci an cuci. Kuma an yi wani tsari na zalunci. Duk shugabancin da ya biyo bayan, wataƙila da ɗan bature ne za a ce an yi ɗan dama-dama. Amma shugabannin nan abin da suka mai da shugabanci kasuwanci. Su je su nemi kuɗi. Kowa zai kawo ƙara a gabansu sai sun nemi kuɗi a wajensa. Kowaye yake bin bashi za a sulhunta da mai bashi da mai bashi sai ya ba su kuɗi. Kowaye wanda haƙƙinsa ya maƙale a wajen wani sai ya ba su. ‘Yan teburanmu masu neman abinci a gefuna kullum an addabe su sai sun tashi ko sai sun ba da kuɗi ko an ƙwace an siyarwa da wani. Wannan abin da aka dasa, wannan waɗanda suka gaje mu, wannan shi ke aiwatarwa kai. Wannan shine baƙin ciki. Za ka ga mutane suna kawo kuka ba ka da yadda za ka share musu hawaye. An ci kuɗin mutum, ka ɗaura gindi, wanda ya cin nan ya baka kuɗi ya gudu da kuɗinka. An tashi mutum ba gaira ba dalili, ka ɗaura gindi, wanda ya tashin nan ya baka kuɗi ya tashe shi, tashin nan ya tashi. Babu babban tashin bala'i in kasuwa ina wajen neman yawanci sai ka ba ka zauna ba. Wallahi ba ƙaramin bala'i ba ne. Ba kamar ku ma'aikata ba, an canja ka daga wannan ma'aikata, wannan canja. Ƙarshen nan kasuwa ka tashe shi da suna. Ka sa ka jefa shi a bala'in da ba zai manta. Saboda haka gaskiyar lamari waɗanda suke da'awa su ne dattijai na kasuwa.
To gaskiya mu a zuciyarmu ba su dace su gaba dattijan nan ba. Domin wannan a zalunci, zalunci su ɗaure wa zalunci, mutum yana shugabanci ya mai da shugabancin neman kuɗi, kai a matsayin dattijo da kake da nan shi shi na yi an kawo kuka su an kama kuka su biyu. A mai da ka shugabanci kasuwanci, da wa za ka iya sulhunta? Wallahi babu wani wanda zai zo gabanmu yana bin bashi ko ana bin sa bashi, ko yana so mai gidansa ya mai da shi ko ya abin nan zai zo gaban mu sulhunta su ba. Saboda an san ba ma nema a wajen wanda ya kawo mana ƙara, ba ma nema kuma a wajen wanda yake ƙaras. Abin da muke so kasuwar Kantin Kwari ta daidaita. Kana cin arzikin wane, wane yana cin arzikinka, ana zaune lafiya. Wannan haka muka ringa yi da duk shugabancin da muka yi. Amma yanzu ya ake? Me ake cewa? Komai ka kai da kuɗi za ka iya samu a Kantin Kwari a ofishin shugaba. Wannan shine matsalar da muke fata da muke fama da ita ko muke takaici. Yanzu abin takaici, akwai gidan da muke ciki. Gidanmu ne, filinmu ne. Mun siya gidan mun biya. Akasari kamar inda muka taɓa siyan wani gida muka yanyanka duk mamallaka haya su biya don kan wani ya siya ya taƙama da shi, haka mu ma nan gidan Sarkin Gambari muka siya. Kowa ya biya kuɗinsa ya yi. Kawai wasu 'yan magada jikan jika ne wai suka zo suka ce wai akwai fili da ya rage ba a raba gado ba. Akan ɗauki kuɗi aka ce, muka ce a ga takardar mu, ga inda aka yi, ba ku da hurumi. Nan kaga kwata ce, nan ma kwata ce, nan kuma katanga ce ta gidan kandara muka raba. Aka zo suka saki katanga, muka saki katanga, muka samu hanyar shigewa. Nan gidan Baban Soro ya saki gida, ya saki katangarsa, muka saki katangarmu. Aka samu hanyar ta shigewa. Haka aka yi. Haka muka ringa ba da shawara duk gidajen da suke Kantin Kwari don a haɗe. Tunda da duk gidaje ne. Amma yanzu da ka shiga gidan nan za ka ɓulle, za ka ɓulle, haka za aka yi. Wannan ka saki daga katangarka, wannan ya saki katangarka, to haka muka yi. Duk zagayen Kantin Kwari mu muka ba da wannan shawara ci gaba da yi. Amma mu a gidanmu sai aka turo wai jikoki suka zo. Suka ce muka yi ta shari'a da su, ga shari'a ta yanke, ba su da hurumi. Amma abin takaici aka samu wani kwamishinan 'yan sanda sabon zuwa. Da shi da wani alƙali azzalumi. Ga higher court ta yanke hukunci ba ku da hurumi kaza, ta ba court order. Amma wani alƙali mai rawani na cikin gari ya zo ya ce shi ya yi hukunci raba gadon ma zai sake. Ba kama takardar gado, ga shi fa an raba shekara 21. Amma alƙalin nan ya tsaya ya ce sai ya yi, ya ba da takarda, ya ba wa wani ɗan sanda wanda bai cikakken nazari ba, wai lauka kana ɗan sanda ba ka nazarin wacce ce takardar gaskiya. Ka ɗebo 'yan sanda ka ƙwace gidan namu gaba ɗaya da duk dukiyar da take ciki, ka kulle mana a gida kusan wata ɗaya. Ka ce ba wanda zai shiga, ba shiga ba fita, sai da suka gina kantina. Duk da muke da take fita daga gidan a nan take. Wani lalataccen mai da'awan mai arziki azzalumi wai kuma shi yake ba da kuɗi. Yanzu wallahi duk sanda aka yi ruwa nan gidan Sarkin Gambari a cike yake, ba ku da mafita. An gina kwata a zuwa. Kuma wannan da ta tashi 'yar gidan ce take ta ba alƙali kaza kuɗi, ta ba kwamishina, ta ba wane, ta ba wane, ta kai ofishin ƙungiya ajiyayyun kuɗi. Cin hanci, cin hanci. Da wannan azzalumin attajirin da yake kasuwar Kwari wanda yake da'awa shi mai kuɗi ne, da ya ba su kuɗi ku je ku yi rigima. Da wani ɗan majalisa wanda ya yi amfani da majalisa, gwamna shi kuma yana jin tsoro kar su haɗa kai su cizge su.